Bismillahirrahmanirrahim. Mulki ko sarauta, kashi na 19. Cikin isa da ƙasaita sarki ke kallon Nabila cikin rashin sani ya ce, gashi kowa ya halarta kamar yadda kika buƙata. Ban san ki ba, ban san daga ina kike ba, kuma ban san dalilin ki na tara mu gaba ɗaya a falon a nan ba gabaki ɗaya. Falon suka mai da kallon su ga Nabila, Yarima Afiya da Rumaisa. Kallonta suke cike da mamaki da tsoro domin su kaɗai suka san da zamanta in ka cire masu aikin gidan. Shashsheko kukan Nabila ya dawo da hankalinsu gare ta. Duk jikinsu ya yi sanyi ba kamar Maina ba da hankalinsa ya matuƙar tashi. Sarki ya ce, ina jin kin tara mu a nan ne don ki mana magana ba ki mana kuka ba. Ta tsayar da kukanta ta sunkuyar da kanta ta ce, ranka shi daɗe, ni budurwa Aiman ce tun muna Phoenix ajinmu ɗaya. Duk uwayen suka mai da kallon su ga Yarima wanda ya yi saurin sunkuyar da kansa cikin tashin hankali. Ta ci gaba da faɗin, mun yi rayuwa da shi tun kafin aurensa da Afiya har zuwa yanzu da ta haihu muna tare. Mun yi zama na amana da shi da soyayya. Duk ƙoƙarina akan ya aure ni ya ƙi ya aure ni, ya yaudare ni, ya ci amanata kuma ya ƙi aure na. Ba yanda zan yi ko in ɓoye, dole sai na sanar da ku domin kuwa ina ɗauke da cikinsa wata 3. Zumbur Aiman ya yi, zumbur Yarima ya yi da Rumaisa suka miƙe yayin da Afiya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta fashe da wani irin kuka na baƙin ciki duk iya ƙoƙarinta a kansa da irin soyayyar da take masa. Ashe a banza yana bibiyar wata Rumaisa, yana bibiyar wata. Rumaisa ta ce, ƙarya kike munafuka, duk wani shirinki na banza ne kuma ba zai yi tasiri ba don ba zai aure ki ba. Kowa a nan da kike gani ya san halin yaya Maina, an san abin da zai iya aikatawa da wanda ba zai iya aikatawa ba. Auren sarauta sai jinin sarauta, haka auren ɗan mulki sai ɗan jinin mulki. Ki gaya min da me kike taƙama da shi, mulki ko sarauta? Idan kuma kina tunanin wannan abin da kika yi mafita ce kika nema kanki na aurensa, to kin yi a banza idan dan ba zai aure ki ba ko da da gaske ne ya aikata. Ta fashe da kukan baƙin ciki da tozarcin da aka yi wa yayanta. Ta ɗauki yaronta zai daga jikin Aliyu ta fice tana kuka. Jikin Umma da Ammi ya yi sanyi ba kamar na sarki ba da har karkarwa yake, wannan tozarci ne ga masarautarsu. Nabila ta ci gaba da kuka tana rantse-rantse a kan cewa cikin nasu ne. Bata ƙarasa ba ta ji saukan mari da ya gigita ta kafin ka ce mai bakinta hancinta sun soma fitar da jini. Nan take President ya ɗauke sa da mari ya ce, kai ɗin me? Kai ɗin banza, har ka isa ka tozarta mu? Ka gaya min kakaf zuri'ar mu wa ya taɓa haka? Me yasa ka kasa haƙura da matarka ko kuma ka ƙara aure? Sai ga Yarima ya fashe da kuka. Kukan ya fashe da kuka. Kukan da na yi matuƙar tsorata. Kukan da ya matuƙar tsorata su har abin ya ba wa sarki mamaki. Umma kamar ta taya shi take ji a ransa faɗi yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa ya tuna da ayar Allah inda take nuni da cewa idan wata musiba ta same ku to ku yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu ya riƙo sa yana faɗin, cool down Yarima, ka yi magana, ka yi magana mana, ba kuka za ka yi ba.
Cikin wata irin razananniyar murya da ta yi matuƙar tsorata kowa da ke falon. Sai da sarki ya tashi zaune lokacin da falon ya amsa muryar da ta yi amo da lion voice. Who the hell is she? Me take da shi? Waye ita? Me zan yi da ita? Me take taƙama da shi da har za a mare ni a kanta? Duk falon aka yi tsit, kowa zuciyarsa cike da fargaba, har sai da suka shiga cikin tsoronsa. A ransa ji yake kamar ya damƙo ta ya shaƙe ta yake ji. Bai taɓa jin tsanarta ba sai yau, bai taɓa jin tsanar mace ba a zuciyarsa fiye da yau. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilansa na ƙin amincewa da mace. To gashi duk kauce-kaucensa ta ritsa da shi. Dama kana taka, Allah na nashi. Afiya ta tsananta kukanta, ta karɓi jaririnta hannun Ummi ta fice tana kuka. Kai tsaye sashinta ta nufa, tana haɗa kayanta, duk abin da ta san za ta buƙata shi take haɗawa ba tare da sanin kowa ba. Wayyo Allah. Airport ta nufa ta shiga jirgin Ingila tana kuka sosai kamar ranta. Tana tsaye bakin ƙofar jirgin ta juyo tana kallon Najeriya. Tabbas ta san ta yi bankwana da Najeriya, ta bar ɗimbin masoyanta da ƙawarta da kewarta. Ba ta jin kuma za ta dawo cikinta. Ta rantsa idonta tana hawaye. Tana hawaye sosai kafin ta bari su akan jaririnta. Zan zame maka akan jaririnta. Zan zame wa yaro na uwa ta gari, na ba shi tarbiyya gwargwadon iyawata. In baka kulawa fiye da ta mahaifinka, duk da baya ƙaunar mu. Ni ma yanzu ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Ba na ƙaunarsa, zuciyata ta bar shi, ba wanda take so a yanzu sai yarona, yarona Sultan. Allah ka albarkaci yarona Sultan a bisa tafarkin Musulunci. Amin. Ta sumbace shi tana hawaye ta shige jirgin. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Duba da littafin ya zo ƙarshen kashi na ɗaya, amma bai kamata a ce littafin ya tsaya a nan ba. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo kashi na 20. Labari ya fara ɗaukar zafi, saboda haka ku biyo mu. Ku kasance da tashar Arewa Prince TV, ku ci gaba da liking da comment na ra'ayoyinku, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode. Ni ne naku har kullum, Usman As Prince. Na gode.